Makamai masu linzami da Iran take kerawa sun kasance mafiya hatsari a wannan karo, domin a kowane wata tana kera sama da guda 3,000. Idan har Isra'ila ba ta ɗauki wani mataki ba, to wannan gagarumin al'amari zai iya kaiwa ga matakin da Isra'ila ba za ta iya mata komai ba. Wannan rahoto ya fito daga jaridar Yedioth Ahronoth, wata babbar jarida ce ta Isra'ila ta wallafa. Hakan yana nuni da wani fargaba ga hukumomin tsaron Isra'ila ke nunawa game da ƙaruwan ƙarfin sojin Iran, musamman a ɓangaren ƙera makamai masu linzami, wato missiles. A cewar rahoton, idan har Isra'ila ba ta ɗauki matakin gaggawa ba na dakatar da Iran da kuma daƙile ta, to a gaskiyar magana wannan makamai masu linzami da take ƙerawa a wata yana iya haura aƙalla 3,000 zuwa 4,000 zuwa sama. Haka take ƙera su. To wannan kuma gagarumin abin tsoro ne idan har Isra'ilan ba ta dakatar da su ba. Idan har ya tabbata, hakan zai iya canza daidaiton ƙarfin sojin yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Shin me ya jawo wannan fargaban ne? Ƙaruwan masana'antun soji ta Iran. Iran ta shafe shekaru tana gina ƙarfin ƙera makamanta na cikin gida, duk da takunkumi da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba mata. Rahotannin na nuna cewa a yanzu haka Iran ta kusa kaiwa wani mataki na samar da makamai cikin sauri da yawa, kamar yadda aka gani a wannan karan. A ɓangare na biyu kuma, barazana kai tsaye ga Isra'ila. Isra'ila tana kallon waɗannan kayan farmaki masu linzami da Iran take kerawa a matsayin wani babbar barazana, musamman idan har aka yi la'akari da cewa wasu daga cikinsu suna iya kaiwa tsawon mitoci masu nisa, wato waɗanda kuma rada ba ta iya gano su, har su iya isa manya-manyan birane wanda aka tura su kai tsaye gare su. A ɓangare na uku kuma, tasirin rikicin yankin. Idan har Iran ta ci gaba da ƙera waɗannan kayan farmaki masu yawa haka, to hakan yana iya ƙarfafa ƙungiyoyin wato da suke ƙawance da ita, ma'ana kamar ɓangaren Hezbollahi da ke a Lebanon da kuma wasu muƙawamat, da kuma ɓangaren Hamas ma da ke a zirin Gaza da wasu sassa na Iraki, kamar da rahotanni suke nunawa. Lamarin zai iya janyo sabon rikici a wannan yanki da ya shafi ƙasashe da dama. Wannan rahoto dai ya fito ne a ranar 20 ga watan Disamba ta shekara ta 2025. Wannan rahoto yana iya zama wani saƙo ne na gargaɗi daga ɓangaren Isra'ila da kuma ƙasashen duniya, musamman Amurka da ƙawayenta, duk da cewa lokacin yana ƙara ƙurewa, kuma idan har ba a taƙaita wannan shirin makamai na Iran ba ta hanyar diflomasiyya ko takunkumi, to za a iya fuskantar ɗaukar matakan soji kai tsaye, kamar yadda masana ɓangaren tsaro na ɓangaren ƙasar Isra'ilan suke gani. Wannan labari yana nuna cewa rikicin Iran da Isra'ila yana ci gaba da shiga wani sabon mataki mai hatsari ƙwarai da gaske, duk da wani mataki da aka ɗauka ko na siyasa ko na soji. Hakan yana iya yin tasiri